Aika wa ɗan uwansa sahabi, shine Abdullahi ɗan Abbas, ya aika masa yana tambayarsa cewa shin manzon Allah ya ga Allah?
فقال نعم.
Abdullahi ɗan Abbas ya ce tabbas ya ga Allah.
والأشهر
Abdullahi ɗan Umar shine ya aika wa Abdullahi ɗan Abbas. Shi kuma Abdullahi ɗan Umar gaba yake da Abdullahi ɗan Abbas, sai dai Abdullahi ɗan Abbas ya riga shi wafati. Domin Abdullahi ɗan Abbas ya wafati ne tun kafin shekara ta 70, wato an ce shekara ta 68 sai Abdullahi ɗan Abbas ya wafati. Shi kuma Abdullahi ɗan Umar kusan sai da ya ƙara shekara 5 bayan nan, sai a shekara ta 73 da wafatin manzon Allah ya wafati. Sai su Abdullahi ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Umar shekara 5 ne a wafati. To Abdullahi ɗan Umar gashi dai a matsayinsa yadda yake a cikin malamai na cikin sahabban Annabi, har sai na Umar ma yana ji da shi a wajen ilimi, har Annabi sallama yana wato ainihin jinjina wa Abdullahi dan Umara cewa wajen iliminsa ya taɓa yin tambaya duk sahabbai ya kasa ba da amsa, sai Abdullahi dan Umara ne ba da amsa. Sai yake aikawa a tambayi Abdullahi dan Abbas, shin manzon Allah ya ga Allah? Sai aka amsa, sai Abdullahi dan Abbas ya ce tabbas Annabi ya ga Allah.
والأشهر عنه.
Maganar da ta fi shura daga Abdullahi dan Abbasin dai.
أنه رأى ربه بعينه.
Cewa manzon Allah ya ga Allah da idanunsa.
روي ذلك عنه من طرق.
An rawaito haka ta fuskoki da yawa daga Abdullahi dan Abbasin cewa Annabi ya ga Allah.
وقال.
Wasu malamai suka ce.
إن الله تعالى اختص موسى بالكلام.
Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓanci Annabi Musa da jin zance nasa.
وإبراهيم بالخلة.
Ya keɓanci Annabi Ibrahim da wadaɗantaka.
ومحمدا بالرؤية.
Amma ya keɓanci wanzan Allah da ganin zatinsa.
وحجته قوله تعالى.
Faɗin wayannan malamai shi ne faɗin Allah maɗaukakin sarki.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Ma kazaba al-fu'adu ma ra'a.
أفتمارونه على ما يرى.
Afatumarunahu ala ma yara. Wa yi jayayya da shi kan abin da ya ce muku ya gani? Ko ku je gurin nan ba, shi ya ce muku ya gani, ba za ku gaskata shi ba? Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Qala al-Mawardi, al-Imam al-Mawardi yake cewa.
قيل إن الله تعالى قسم كلامه ورؤيته بين موسى ومحمد صلى الله عليه وسلم.
Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya raba ganin zancensa da ganinsa tsakanin manzon Allah da Annabi Musa.
فرآه محمد مرتين.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah sau biyu.
وكلمه موسى مرتين.
Annabi Musa ma ya zance da Allah sau biyu.
وحكى أبو الفتح الرازي.
Abul Fatah Razi ya hakaito haka.
وأبو الليث.
Abul Layth Samarqandi ma ya rawaito hikaya daga Ka'abul Ahbari.
وروى عبد الله بن حارث.
Abdullahi bin al-Haris, Allah ya kare yadda gare shi, ya rawaito.
قال.
Yace.
اجتمع ابن عباس وكعب.
Abdullahi dan Abbas ya haɗu daga Ka'abul Ahbaru.
قال ابن عباس.
Sai Abdullahi dan Abbas yake cewa.
ما نحن بنو هاشم.
To mu ‘'ya'yan Banu Hashimin dangin manzon Allah muna cewa a fili.
إن محمدا قد رأى ربه مرتين.
Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah sau biyu, ido da ido, ido biyu.
فكبر كعب.
Sai Ka'abu dan Ka'abul Ahbari sai ya kabbara a wannan lokaci.
حتى جاوبته الجبال.
Da duwatsun da suke gurin sai da suka taya wato Ka'abul Ahbari kabbarar, sai aka ji duwatsu suna Allahu akbar, Allahu akbar.
وقال.
Yace.
إن الله قسم رؤيته وكلامه بين محمد وموسى.
Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya raba ganinsa da zancensa tsakaninsa da Annabi Musa da manzon Allah.
كلمه موسى.
Annabi Musa ya zance da Allah.
ورآه محمد بقلبه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah da idanunsa na zuci.
وروى شريكنا أبي ذر رضي الله عنه.
Shariku ya rawaito daga Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya kare yadda gare shi.
في تفسير الآية.
A cikin fassara faɗin ayan nan ta Allah madaukakin sarki.
قال رأى النبي صلى الله عليه وسلم ربه.
Hakika annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya ga ubangijinsa.
وحكى السمرقندي.
Wanda suka ce fa da ido da zuci kai, cewa manzo Allah ya ga Allah da zuci, kamar kai ne kace ina ganin abu kaza fa kaza ne. Ina ganin abu kaza kaza ne. Ai ba ganin abun kai ba ko? Zuciyarka ce take mai saƙa maka, take hakaito maka yadda abun yake. Sai ka ce kai ma kana faɗa abu kaza kaza ne. To haka wasu ke ganin annaba haka ya ga Allah. Ba wai ya ga Allah ne kuru-kuru ba.
حكى السمرقندي.
Al-Imam Samarkandi, Allah ya kare da gare shi, ya hakaito.
محمد بن كعب القرظي.
Qurazi ya hakaito daga Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi.
وربيع بن أنس.
Da Rabi'u dan Anas.
أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل هل
An tambayi annabin mu sallallahu alaihi wa sallama cewa shin kaga ubangijinka?
قال رأيته بفؤادي.
Sai annabi ya ce, Na ga Allah ne da zuciyata.
ولم أراه بعيني.
Amma ban gan shi da idanuna ba. A wata ruwaya kuma kaji wanda Imamu Tabarani ya rawaici wannan hadisin cewa manzo Allah sallama ya ga Allah ne da idanunsa na zuci, ba wai da idanunsa na goshinsa ba.
وروى مالك بن يحامر.
A Malik bin Yuhamira ya rawaita shi kuwa daga Mu'az bin Jabal, ya karɓa shi kuwa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce, Ni fa na ga ubangiji na.
رأيت ربي. كلمة.
Sai manzo Allah ya ambaci wasu kalmomi.
قال
Sai yake cewa, annabi ya ce, ya Mahmud, zatu wasu bati Fi ma yahtasimu al-mala'ul a'la, wai a cikin me mala'ul a'la suke yin saɓani da ya Muhammadu?
الملأ الأعلى.
Ya ga Allah har Allah yake tambayar manzon Allah cikin me mala'ul a'la suke yin saɓani. Wannan hadisi ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata wa sayyidina Mu'azu dan Jabal, domin Mu'azu dan Jabal, Allah ya kare ta gare shi, ne yake cewa mun yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko annabi ya yi sallah da sahabbansa a wata rana, Allah ya kare da a gare su. Sai manzon Allah sallama yake cewa abin da ya faɗa wa sahabbai, abin da Allah ya nuface shi ya faɗa musu na daga cikin sirrukan Allah tabaraka wa ta'ala. Sai manzon sallama yake, na yi sallah a jiya, sai bacci ya kama ni. Da bacci ya kama ni, bayan wato na tashi, sai na ga ubangiji na a cikin kyakkyawar sura, in ji manzon Allah. Kaga kamar yana cewa ya ga Allah ne amma a cikin mafarki, kuma a cikin kyakkyawar sura ko a cikin kyakkyawar shiga. Wasu suka fassara cewa a'a, ba wai Allah ya gani a kyakkyawar shiga ba, shi ne manzon Allah ya ga Allah lokacin yana cikin kyakkyawar shigarsa, sai ya ga Allah. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake tambayar manzo Allah, wai a cikin me mala'ul a'la suke yin saɓani ne? Wani abubba ne yasa mala'ul a'la suke yin saɓani? Manzo sallama ya ce a lokacin wato sai kewa ta kama ni tsakanina da Allah tabaraka wa ta'ala. Sai manzo sallama yake cewa wayannan abubuwan da manzo Allah da Allah yake tambaya ta, abubuwan da ban san su ba ne. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya tambaye ni su, sai aka kimsa mun su na san su, kuma daga wannan sanin da nai fa alimtu kullu shay, sai da wani babu wani abu da yake fakuwa daga gare ni, komai sai da aka sanar da ni shi. In da ban sani ba, to yanzu Allah ya sanar da ni shi. Na farko sai ce fil mukaffarat, a cikin abubuwan da abin da mala'iku da mala'ul ala suke yin saɓani menene? Sai ce fil mukaffarat ne, ai abubuwan da suke jawo bawa kankare zunubi a wajen Allah, menene su? Amsar da manzo Allah ya bawa Allah kenan. Menene abin da mala'ul ala suke saɓani? Sai ce fil mukaffarat, abubuwan da Allah tabaraka ta'ala yake kankarewa bayi zunubai saboda su ne. To ne abubuwan da Allah yake kankarewa bayi laifinsu in sun aikata wannan abu? Sai manzo Allah ya ci gaba da bawa sahabbai labarin su. Sai ce na farko dai akwai tafiya zuwa masallaci a cikin duhun dare, kamar da asuba, sanda ba wuta. Kaga a lokacin babu haske, babu wuta, zaga mutum da asuba duku-duku, in babu hasken wata zai fito ya tafi masallaci. To wannan tafiyar da yake zuwa masallaci tana janyo masa kankarewar zunubi a gurin Allah. Ya ce haka nan kuma zama a cikin masallaci bayan an idar da sallah, mutum yana lazimi ko yana wasu azkaru, yana jawo masa kankarewar zunubi a gurin Allah. Manzo Allah ya ce wa ikmalul wudu'i, sai cika alwala. In mutum zai alwala, kada yayi burbur, yayi alwala cikakkiya tsakaninsa da Allah, to yana jawo masa kankarewar zunubi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallama ya ci gaba da yin bayanai abubuwa da yake jawo mutum kankarewar zunubi tsakaninsa da Allah. To wannan shine abin da ya janyo ake saɓani Ake ta ce ku ce a sama, abubuwan da bayi in sun yi Allah zai kankare musu zunubi. Sai manzo Allah ya fede a wannan lokacin, ya ce da Ubangiji fil mukaffarati. To sai ya ci gaba da bayi kuma bayanin mukaffarati din, yana gaya musu ga abubuwan da yake janyo musu kankarewar zunubai. To a nan ne manzo Allah ya ce da ban sani ba, sai Allah tabaraka ta'ala fa wada ar-rahmanu yadahu fi sadri. Allah subhanahu wataala ya sanya kudurarsa a kirjina, ya ce har sai da na ji sanyin kudurar Allah a cikin kirjina. Ko daga wannan lokacin ne babu abin da ya faku a gare ni na fahimci Ubangiji ko kuma na san komai wanda Allah zai yi na zai sanar da ni, to ya sanar da ni a wannan lokacin. In aka duba wato wannan littafin na Ibn Hajar al-Asqalani, Iktida'ul Aula bi sharhi hadisi fi ma yahtasimu al-a'la, ya kawo wannan bayanan da dama wanda ya dogon sharhi akan wannan fi ma yahtasimu al-a'la wannan hadisin. Allah ba mu albarka annabi.
وحكى عبد الرزاق.
Al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani ya hakaito wannan hadisin.
أن الحسن كان يحلف بالله لقد رأى محمد ربه.
Hakika Hassan al-Basri, Allah ya kare yadda gare shi, ya kasance yana rantsuwa da billahi allazi la ilaha illa huwa laqad ra'a Muhammadur rabbahu, annabi ya ga Allah.
وحكاه أبو عمر الألكي.
A kahu Abu Umar Damalanki Dalamanki, a Abu Umar Dalamanki shi ma ya rawaita ka daga Ikrimatu cewa billahi allazi la ilaha illa huwa annabi Muhammad ya ga Allah.
وحكى بعض المتكلمين.
Wasu daga cikin malaman tafsiri, malaman tauhidi sun rawaici wannan daga Abdullahi dan Mas'ud. Kaga a can a farko muka ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah bai ga Allah ba.
وحكى ابن إسحاق.
Ibn Ishaq sahibul Magazi ya hakaito.
أن مروان سأل أبا هريرة
Marwana bin al-Hakami ya tambayi Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, shi ma
هل رأى محمد ربه؟
Shin annabi Muhammad ya ga Allah?
قال نعم.
Abdullahi sai Abu Huraira ce na'am, ƙwarai ko ya ga Allah. Kaga da kuma a waccan ruwaya ta farko daga Nana Aisha, Abu Hurairah ya ce manzon Allah bai ga Allah ba. To kuma Abu a wannan Marwana ya tambaye shi ya ce tabbas annabi ya ga Allah.
وحكى النقاش عن أحمد بن حنبل.
Imam Naqashi ya gaito daga Ahmad dan Hanbali, Allah ya kare yadda gare shi, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a.
أنه قال.
Abu Ahmad bin Hanbalin yana cewa
أنا أقول بحديث ابن عباس.
Ni ina faɗar hadisin nan na Abdullahi ɗan Abbasin.
بعينه رآه.
Annabin musallallahu alaihi wa sallama bi ainihi, da idanunsa, ra'ahu ra'ahu, ya ga Allah, ya ga Allah. Dan bakin ciki sai ya mutu. Eh, laqad ra'a khairul waral iraha musahahan an Ahmadin ra'ahu. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine khairul wara, to ya ga ubangijinsa. Wannan magana fa tabbatacciya ce daga Ahmadu dan Hanbali, lakin bila kaifin wala rasamin wala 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 wala. Ya ga Allah amma ba da misali ba, ba da wato sufa ba, ba kama ba yanayi ba ba hali, kawai ya ga Allah shikenan. Musahan an Ahmadin, wanda yake ya tabbata daga Imamu Ahmadin, ra'ahu ra'ahu qad ra'ahu. Imamu Ahmad ya ce ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah. Wanda ya ce magana tabbatacciya daga Abdullahi dan Abbas, daga kuma Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a.
حتى انقطع نفسه.
Ya Ahmad bin Hanbali ya ce da Abdullahi dan Abbas yana faɗa ra'ahu ra'ahu, sai da numfashin Abdullahi dan Abbas ya tafi.
يعني نفس أحمد.
Ya yana nufin numfashin Imam Ahmad dan Hanbali. Yace ya gan shi, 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 sai da numfashin sai ya tafi.
وقال أبو عمر.
Abu Umar ibn Abdul Barri al-Hafiz al-Maghribi yake cewa Imam Ahmad bin Hanbali an rawaito ma yana cewa Ya ga Allah da idanunsa kuma da zuciya, idanun zuciyarsa.
أحمد بن حنبل. رآه بقلبه. وجبن عن القول
Wajabuna an alqawli bi ru'yatihi, sai tsorata daga ya ce ya ga Allah A duniya bil absar, da idanu, saboda a lokacin sa lokaci ne na fitina.
في الدنيا. وقال سعيد بن جبير.
Sa'id bin Jubair, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa.
لا أقول رآه.
Ba ni ba zan ce annabi ya ga Allah ba, ba ko zan ce bai gan shi ba. Kaga shi yayi tawakkufi. Ni ba zan ce ya gan shi ba, ba zan ce bai gan shi ba.
وقد اختلف في تاويل الآية.
Wa qad ikhtulifa, haqiqa an yi saɓani, fi tawilil ayati, a cikin fassarar wannan aya.
عن ابن عباس.
Daga Abdullahi dan Abbasin da Ikrimata da Hasan al-Basri da Abdullahi dan Mas'udin. Sai aka hakaito daga Abdullahi dan Abbasin da Ikrimatu cewa annabi ya ga Allah da idanun zuciyarsa.
وعن الحسن.
An hakaito daga Anas, daga Hasan al-Basri da Abdullahi dan Mas'udin kuma Ai mala'ika Jibril ma ya gani.
وابن مسعود. رآى جبريل. وحكى عبد الله بن أحمد بن حنبل.
An hakaito daga ɗan Ahmad ɗan Hanbalin, shi ne Abdullahi, shi kuma daga babansa.
أنه قال.
Ya ce babansa ya gaya masa ra'ahu, ya ga Allah da idansa.
وعن ابن عطاء.
An karɓo daga Abdullahi, daga Ibnu Ata'in shi kuma daga cikin faɗin Allah madaukakin sarki: Alam nashrah laka sadrak.
قوله تعالى. ألم نشرح. قال.
Yace
شرح صدره للرؤية.
Allah ya yalwata ƙirjin manzon Allah domin ya samu ganin Allah ne.
شرح صدر موسى للكلام.
Ya yalwata ƙirjin annabi Musa don ya samu ikon zance da Allah.
قال أبو الحسن.
Abul Hasan ya faɗa daga Ali ibn Isma'il al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi. Shi Ash'ari, Abu Isma'il ɗin nan a nan jika ne na Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah. Shi ne ake kiransu da Ash'ariyawa, wanda manzon Allah yake cewa al-Ash'ariyuna minni wa ana minhum. Ash'ariyawa nawa ne, ni kuma nasu ne. Sai sahabbai suka gigice, to wayannan wani irin daraja suka samu daga zuwan su gurin manzon Allah har su samu annabi ya ce shi nasu ne, su nasa ne? Wace daraja ce wannan suka samu? A sai manzon Allah ya ce ba za wani ce ba, ku je ku tambaye su. To ku me kuke har ku samu wannan daraja a gurin manzon Allah ne? Sai suka ce to ai mu yadda muke, idan wasu mu suna da shi, wasu ba su da shi, to duk abin da kake da shi sai ka kawo shi a guri ɗaya sai a haɗa. In ina da 1000, wannan yana da ɗaya, wannan yana da 100, wannan yana da 5, wannan yana da 10, wannan ma ba shi da shi, to duk sai a tara a guri ɗaya, sai a zo a yi raba daidai, sai kowa ya zamo daidai wa daida, kowa wadata kawai ta ɗarkawa. Wannan ɗabi'a ce ta samu Allah ya ce to ko nan su ne mutanensa, su ne mutanen da yake so, ruhama ubainakum. Eh, ba wai kura da ake ta kura samu ki kiran ne ko dan tsako samu ki kiran ba, a ba irin ɗabi'ar mu bace ba. A'a, su ɗabi'ar su in an zama kowa babu wanda ba su da shi, to masu shi sai su kawo, sai a haɗa a yi raba daidai. Dama za mu kwatanta ko da a lungunan mu ne wannan ɗabi'ar tasu, ko a riƙa raba daidai, ɗan wanda Allah ya baka da ni da kai a riƙa yi kamar mu za ce a dashi kenan ko. Eh, ka kawo naka, na kawo na wani ma da kayi wata yayi, sai a raba daidai. Ba wai yanzu an haɗa to sai a ba mutum ɗaya tunkuri, kaga ɗaya ne yake da wadata, ko kuma sai ku bulayi kuma sai sanda abun ya ƙaraso, sai sanda lokacin ya zo, sannan kuma sai a ba ku. To su gaba ɗaya daidai wa daidai ake raba da shi da bashi. Allah ba mu albarkar su.
وجماعة من أصحابه.
Da wasu da yawa daga cikin sahabban manzon Allah suna cewa
أنه رأى الله تعالى ببصره وعيني رأسه.
Annabi ya ga Allah da idansa, ya ga Allah da idanun kansa, inji da yawa daga sahabban manzon Allah da waɗannan ashariyawa.
وقال.
Yace
كل آية أوتيها نبي من الأنبياء عليهم السلام.
Duk wata mu'jiza da Allah ya bawa wani annabi daga cikin annabawa,
قد أوتي مثلها نبينا صلى الله عليه وسلم.
To an bawa manzon Allah irin wannan mu'jiza. Duk wata mu'jiza da Allah ya bibito na annabi da ita, sai dai ba manzon Allah wannan mu'jiza. Ba wata mu'jiza da Allah ya ba wani annabi ta raya matacce, ƙarshe kenan ko annabi Isa, da warkar da makahu da kuturu, da raya matacce, da raya tsuntsu ya tashi, to duk sai da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa wa manzon Allah wannan mu'jiza ta annabi Isa. Zamanin manzon Allah babu abin da sahabbai ba su gani ba. Kai, ba ma shi annabin ne wata mu'jizar yake yi ba, wani ne a cikin almajiran manzon Allah yake.
Tabbas.
Wata tsohuwa makauniya zamanin ma'aikin Allah sai ta yi hijira daga Makka zuwa Madina da ɗan jagoranta. Sai da aka zo Madina, lokacin ka ga kwazazzabai ga ramuka, sai rashin lafiya wannan jagoran nata kawai sai faɗi ya mutu. Ya faɗi ya kwanta ya mutu. Ɗaya daga cikin sabon manzo Allah ya ce wallahi Ni ne masa wanka, na lulluɓa masa likkafani. Ita kuma sai ta fita ta tafi gurin Annabi, ta ce, ya Rasulullahi, in baro Makka in zo Madina dan kai, sai da na san wannan yaron nawa zai mutu, wa zai dinga kawo ni? Haba ya Rasulullahi, kaza kaza, ta kuka. Annabi ya rarrashe ta, sai ta taho gida. Tana zuwa da ta zo ta ce, wallahi Allah ban yarda ba. Ta girgiza kafar yaron. Sahabu ya ce wallahi sai ga yaron ya tashi. Ya ce fa'a da ama, ya ci abinci yaron, muka ci gaba da cin abinci da shi, ya ci gaba da rayuwarsa.
Tabbas.
Amma wani ya ce wai ba a kama kafa da annabi ko ba a ba fa cewa ta wajen annabin ba, gurin annabin take ke kuka, tana ce wallahi ban yadda ba Allah. In baro maka in to saboda annabin ka in zo a ce ya mutu, wallahi ban yadda ba. Je to kai tashi, an fasa mutuwa kenan. Ya tashi kuma ya ci gaba da rayuwa. Wannan mu'jiza ce daga mu'jizar wani annabi wanda Allah ya bawa Annabi Musa ya raya mutacce. To gashi ɗaya daga cikin almajiran manzo Allah ta ce bata yadda ko Allah ya fasa mutuwa. An fasa, ba za a mutu ba. Sahabbai sun ga abun mamaki. Eh, shi yasa imanin su ba zai kwatantu da imanin wani ba. Shi yasa kafircin waɗanda suke kafirci a lokacin ba za a taɓa yin kafirci irin wannan kafircin ba. Kafircin da saboda iya zahirin abin Allah yana nuna musu, amma suka bauɗe. Su ko wannan zahiri suke gani tsakaninsu da manzo Allah. Kana zaune da halitta wadda kai ka tabbata ba irin zarar halitta ka bace. Sanda kake jin yunwa kai rasa yadda za ka yi, shi dutse yake karawa a cikin ƙirjin nasa. In ya dafa kan yaro sai yaro ya dinga kanshi, sai ya yi sati yaron yana kanshi. In ya tsoma hannu a cikin abinci ya dinga albarka, abin ba zai kare ba kenan. Zahiri kawai suke gani na mu'amalar Allah da yake manzo Allah, yasa suke narkewa su mutu saboda annabi. To yanzu wanda bai sani wani sai dinga ganin cewa shi kamar labari ake badawa. Eh, labari ake badawa saboda bai ɗanɗana ya ji ba. Kowaye in ya ɗanɗani soyayya baya iya haƙuri a cikinta, baya haƙuri a cikinta. Allah ya jarabe mu da san annabi.
وخص من بينهم بتفضيل الرؤية.
Kuma an keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da fifikon ganin Allah. Duk annabawa ba wanda ya ga Allah. Jibril bai ga Allah ba, duk annabawa ba wanda ya ga Allah sai manzon Allah. Shi da fifikon da yayi a cikin annabawa.
ووقف بعض مشايخنا في هذا.
Amma wasu daga cikin malaman mu sun yi tauƙifi, sun tsaya a wannan babi.
قال ليس عليه دليل.
Wasu ga ce babu wani dalili a nan wazihun bayyananne.
ولكنه جائز أن يكون.
Amma fa ta iya yiwa din a ga Allah. Eh, ta iya yiwa a ce an ga Allah. Ba laifi ba ne dan an ce an ga Allah. Za a iya yiwa a ga Allah.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadl, Allah ya datar da shi, yana cewa Wal haqqu, magana tabbatacciya, lam tira fihi, wanda babu jayayya cikin ta, anna ru'yatahu ta'ala fi dunya ja'izatun aqlan.
رحمه الله. التي لم رأت
To alƙali ko zai sharhi duk magana wa'annan hadisan zai yi bayani. Alƙali ya ce magana da babu kokonto a ciki, lallai kam ganin Allah a duniya ba abu ne wanda yake mai wahala ba, ba abu ne wanda za a ce ba zai yi ba ta fuskar hankali.
وليس في العقل ما يريدها.
Domin babu wani abu a hankali da zai gusar a ce ba zai yi a ga Allah ba. Babu. Zai iya yiwa a ga Allah. Saboda ne wallahu mawjudun wa ma bihim tirau. Allah subhanahu wata'ala fa samamme ne. Ba a cewa ma samamme a fassara ta tauhidi. In an ce alwujud kawai akwai ne. Allah akwai ne, babu kokonto, kawai Allah akwai ne. In an ce samamme ne, to akwai sanda ya samu kenan. Amma kawai Allah akwai ne shine ma'anar wujudu. Lam tira'u, babu jayayya. Wallahu mawjudun wa ma bihim tira'u wa kullu mawjudin yasuqu an yara. Allah akwai ne, duk abin da aka ce akwai to zai iya yiwa a gan shi. Duk abin da aka ce akwai zai iya yiwa a gan shi.
والدليل على جوازها.
Amma kai tsaye mutum ya ce ya ga Allah shine abin da ba zai iya yiwuwa ba fili ido da ido. Domin akwai da suka ce nan gaba ma alƙali zai kawo cewa da mutum zai, Allah ya ce da mutum zai gani to mutuwa zai, ba zai iya ɗauka ba. Don ba a tsara wannan idan a yadda zai iya ganin Allah ba. A duk wanda ya arba da mala'ika a suran mala'ika to kwanansa ya ƙare a duniya.
Wani ka kalle shi in zai mutu, in ya ga sanda mala'ikan yake zuwa ya bayyana a gare shi, to daga lokacin ya daina gane komai. Idan ya tafi, domin idan ba a tsara zai iya ganin mala'ika ba. Yana ganin mala'ika to zaman jikin ya kare a duniya. To ballantana Allah. Wani bayan ya ga aljani ya rikice kenan tabaran sai ya wuce haka. Kawai aljani ya gani. Da ya ga aljani a sura aljani shi kenan tabaran ya haukace, ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. To bare kuma Allah. A shi ko manzan Allah an rakkaba jikinsa a yadda zai iya ganin Allah. To da dan ya ga Allah ba abun mamaki ba ne. Amma Allah zai iya yiwuwa a ga Allah saboda Allah akwai ne. Amma bai shirya ka gan shi a duniya ba. Dan kawai ne maka ga Allah nan, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne, kace za ka yadda. A ba haka ba ne ba. Amma ba zai iya yiwuwa a ga Allah. Amma bai tsara jikinka a yadda za ka gan shi ba kai. Sai dai in ka bar wannan alam din an koma wajen Allah kamar ranar lahira, to kowa ma Allah ya yarda za a gan shi, musamman an shiga cikin aljanna. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha ne. Kowa ma duk ɗan aljanna in ya shiga aljanna zai ga Allah. Har manzo Allah yake cewa to kuma fa ganin Allah ya fi komai daɗi. Fayan saunan na'ima izara auhu fa ya khusran ahlul itizai. Dan aljanna in mun shiga aljanna abin da yafi komai daɗi a aljanna shine kawai Allah ya mata jalli ka gan shi. To ganin Allah in mutum ya ga Allah a aljanna to ya fi aljanna daɗi. Wannan labarin fa zai yi sai dai an je kuran. Duk nima aljanna to ko da an ga Allah to daɗin aljanna ya kare. Sai a lokacin da maza Allah ya ce in Allah ya tajalli aka gan shi kowa sai ya suma ya gigice. Sai kowa ya ce ba zai bar inda yake ba. Sai Allah ya ce to kowa ya tashi ya tafi. Ya ce ai ba inda za a je, gata ina za a je. Ai magana ta ai daɗin da ake ji a ba aljanna daɗi. To da babu inda za a je. Sai Allah tabaraka ta'ala ya kawo wata mace akan doki ko buraka sai ta gitta ta wannan filin. Sai hankali ya ɗauka, kai kai wace ce wannan za ta a kowa ga ta san a gida. Da ana buga babura ana tafiya. Kowa ya fara da sai a tafi. Masu kekuna da na gaba kowa ya ɗau hanya kuma ya tafi ga wata sakayya can Allah ya masa a gida. Allah kai mu wannan. Ya sa muna tare da manzo Allah lokacin. Ya sa muna tare da annabi.
والدليل على جوازها.
Dalili akan ya halatta a ga Allah a duniya.
في الدنيا سؤال موسى عليه السلام لها.
Neman da Annabi Musa yi wa Allah, rabbi arini anzuru ilayka. Wannan magana da Annabi Musa ya nemi Allah ya yarda ya gan shi, to ita ce take tabbatar maka da cewa ya halatta a ga Allah a duniya.
ومحال أن يجهل نبي ما يجوز على الله.
A kaga kuwa abu ne da ba zai taɓa yiwa ba a ce annabin Allah kamar Musa ya jahilci cewa ganin Allah haramun ne a duniya. Ai haramun ne a duniya, ai abu ne wanda ba zai yiwu a ce Annabi Musa bai san haka ba. Domin in ya san haka haramun ne ba zai tambayi Allah ba.
وما لا يجوز عليه.
Da ma abin da bai halatta ga Allah ba da abin da ya halatta ga Allah.
بل لم يسأل إلا جائزا.
Gaira mustahilin, Annabi Musa bai tambayi wani abu ba sai abin da yake halal kuma wanda yake zai iya yiwuwa a haƙƙin Allah, ba abin da ba zai yiwu, shi yasa ya tambayi Ubangiji.
ولكن وقوعه ومشاهدته من الغيب.
Allazi la ya'lamuhu illa man allamahu Allah. Amma ba afkuwar ganin Allah da duban zatin Allah abu ne wanda yake gaibiya, ba wanda ya isa ya san haka sai wanda Allah ya san kaya.
فقال الله تعالى.
Shi yasa Allah ya ce da Annabi Musa, kai dai kai ba za ka ganni ba.
تراني.
Ba cewa ya lan turani ba za a ganni ba. Kai ne da kai tambaye ni Musa ba za ka ganni ba. Amma ba cewa ya Allah lan turani ba za a ganni ba. Cewa kai ba za ka ganni ba.
أي لن تطيق.
Wala tahtamila ru'ya. Annabi Musa ba za ka iya ba, ba za kuma ka iya gani na ba.
ثم ضرب له مثلا.
Mimma huwa aqwa bin niyyati Musa. Sai Allah ya buga wa Annabi Musa misali daga wani abu da ya fi Annabi Musa ƙarfi da tabbata.
وأثبت وهو
Ya fi tabbata ga Annabi Musa wa huwa al-jabal, shine dutse. Sai ce walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu, sai ce fa sawfa tarani. Dutse ya fi ka tabbata, ya fi ka ƙarfi a ciki da komai. To zan saukar da tajalli ya gwargwadon kafa allura akan wannan dutsen. In dutsen ya tsaya to za ka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu min kharra Musa sa'iqa. Musa kawai ga wannan tajalli na Allah sai fada a sume, dutsen ne bindiga da shi ya tarwatse.
Kaga ba zai iya ba, dama Allah ya ga masa ba za ka iya ba.
وكل هذا ليس فيه ما يهيل رؤيته في الدنيا.
Duk wannan abin da Allah ya gane Musa ba abin da yake nuna cewa ba zai taɓa yiwuwa ga Allah a duniya ba.
بل فيه جوازها على الجملة.
Bar ma neman da Annabi Musa ya ga Allah da yadda Allah yana masa tajallin nasa ya nuna cewa za a iya ganin Allah kenan. Cewa Annabi Musa ba zai iya ba, to Allah ya gina wani wanda zai iya ɗaukar wannan fa sai ya samu ya ga Allah.
وليس في الشرع دليل
Qati'u, babu wani dalili ta fuskar shari'a
على استهلاتها.
Alas tihalatiha, wanda zai hana cewa a ga Allah, babu wani dalili wannan. Walam tina'uha, babu wani dalili a shari'ance da ya nuna cewa ba za a ga Allah ba.
إذ كل موجود
Domin duk wani abin da yake samamme
فرؤيته جائز.
Ja'izatun, ya halatta a ga wannan abu.
غير مستحيلة.
Amma fa ba mustahili ba ne a ce ba za a ga Allah ba. Domin me? Laqad ko war'uyatul lahi bil absari tajuzu inda ahlil ibtisari. Ganin Allah da ido ta iya yiwuwa ga bayin da Allah ya ba su wannan idan ganin su ga Allah, zai iya yiwuwa. Domin laqad ra'a khairul warad dayyana ko fi isra'ihi biduni mayyara. Yace ai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah tabaraka wa ta'ala fi isra'ihi iyana, ya ga Allah daren da aka Isra'i da shi ido da ido. Annabi Musa aka ce ba zai iya ba, shi kuma manzon Allah aka ce zai iya. Annabi Musa ne ma ya ga Allah, manzon Allah kuma Allah ne ya nemi ya gan shi. Annabi Musa tambaya ne, manzon Allah ko ba shi aka yi nema ba. Ai akwai bambanci da wanda ya roƙe ka da wanda kake so kai wa alheri. Wani haka kullum za ka ji kai kake rawar jiki sai kai masa alheri. Wani ko zuwa yake yana haɗa ka da Allah ka bashi kana ɗauke kai. Ko ba a yin haka? Annabi Musa ne ma yi, manzo Allah ko Allah ne ya nemi masa. To haka komai Allah ya manzo Allah daidai. Manzo Allah yana da iko, yana da dama a sirrin da Allah ya masa ya ɗauki ganin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah zai wa manzo Allah haka.
ولا حجة لمن استدل على منعها.
Babu wata hujja da take nuna cewa ba zai yi a ga Allah ba.
بقوله تعالى.
A cikin faɗin Allah madaukakin sarki, la tudriku wala absaru.
لا اختلاف التأويلات في
Domin sabanin da aka yi a cikin tafsirin wannan aya da muka faɗa.
إذ ليس يقتضي
Qawlu man qala fi dunya al-istihala, babu kuma bayani da yake hukunta cewa wanda duk suka ce ba zai yi a ga Allah a duniya ba a cikin wannan aya babu dalili. La tudriku al-absar, idaniya ba ta iya ihada ta ga Allah gaba ɗaya, ba ta isa ba.
وقد استدل بعضهم بهذه
Amma wasu da yawa daga cikin malamai sun kama hujja da wannan ayar ita kanta akan cewa zai iya yiwa ga Allah, saboda wannan ayar da aka cewa Allah ya ba zai yi idanu ta riske shi gaba ɗayan ta ba.
على جواز الرؤية وعدم استحالتها
Alal jumlati, da kuma cewa ba zai yi a ce ba za a ga Allah ba gaba ɗaya.
وقد قيل لا تدركه الأبصار الكفار.
Wasu ma suka ce ai la tudriku al-absaru ana nufin idanun kafirai.
وقيل لا تدركه الأبصار.
Fassara ta farko da aka la tudriku al-absaru ba wai idanun mummunai ba, domin ai gashi ya faɗa wujuhun yawma idin nadira, akwai fuskokin da Allah ya haskaka su da za su iya samu su ga Allah, za su samu su ga Allah. To akwai ko amma na kafirai ba, kafirai ba za su ga Allah ba. Wakila wasu ka ce la tudriku al-absaru, idanu ba za ta ga Allah ba, la tuhidu bihi, ba ta taɓa kewayewa ga Allah ba.
وهو قول ابن عباس.
Wannan shine magana Abdullahi dan Abbas.
وقد قيل لا تدركه الأبصار.
Wasu kuma suka ce La tudriku al-absaru ɗin nan
إنما يدركه المبصرون.
shi abin da idaniya ne take iya riska ta gani, to ba ta isa ta iya gano shi a cikin Allah ba.
وكل هذه التأويلات
Duk wannan fassarori da ake wannan aya man'in ru'yati, ba ta hukunta cewa ba za a ga Allah ba, ba ta haramta cewa ba zai taɓa yiwa a ga Allah ba.
لا تقتضي ولا استهالتها. وكذلك لا حجة لهم
Bi qaulihi ta'ala, haka nan babu hujja ga waɗanda suke cewa a cikin fasarar ayan nan da Allah yake da annabi Musa lan tarani, da faɗin annabi Musa tubtu ilaika lima qaddamnahu, daga irin abin da muka faɗa a baya.
لن ترى ولأنها ليست على الأمور.
Domin ba ta zo da umumi ba, ba cewa Allah ya lan turani ba, ba za a ganni ba, a kai ne ba za ka ganni ba Musa.
ولأن من قال معناها
Lan tarani fi dunya, haka nan wasu ka ce a'a, ma'ana da Allah ce lan tarani yana nufin a duniya ne ba za ka gani ba.
إنما هو تاويل.
Shi ma wannan fassara ce suka yi, fassara ce suka fassara a haka, amma dai ayar bata ce ba za ka gani a duniya ba.
وأيضا ليس فيه نص
Wata fassara kuma imtina, ba wani nassi karara da ya nuna ba za a ga Allah ba.
وإنما جاءت في حق موسى.
Wannan ayar ta zo ne fa akan haƙƙin Annabi Musa.
وحيث تتطرق
Ta'awilati, da yadda duk wayannan fassarorin suke zuwa, wa tatasallatu al-ihtimalatu fa laysa lil qadari ilayhi sabila, ba yadda za a yanke a ce ga wani nassi na shari'a da ya ce ba za a ga Allah ba.
وقوله
Tubtu ilaika, da Annabi Musa ya ce tubtu ilaika, falamma afaqa qala tubtu ilaika, ai cewa ya daga tambayar abin da ba ka kaddara mun ba, Allah, ba zan ƙara tambayar ka ba, na tuba, ba zan ƙara tambayar ka abin da baka shirya mun shi ba, ya ce sai ka bani.
وقد قال أبو بكر هذلي.
Al-Imam Abubakar al-Huzali, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa lan tarani.
أي ليس لبشر
An yuqiqa an yanzura ilayya fi dunya, ai a duniya inji Allah ba wata rai, ba wani mai numfashi da zai iya samun iko ya ce zai gani idansa a duniya, bai isa ba.
وأنه من نظر إلي مات.
Domin duk wanda ya kalle ni, in ji Allah, da idansa, to nan take zai faɗi ya mutu, nan take zai faɗi ya mutu. In ku a mafarki ne ma, Abu Hurairah, Abu Hanifa, Allah ya kare da gare shi, ya ce ya yi mafarki ya ga Allah sau 1000. Abu Hanifa ta Annu'man, wanda shi kaga wato Abu Hanifa ta Nu'man shine ɗaya daga cikin wanda Manzo sallama yake musu shaida da cewa da ilimi yana kan tauraruwar Surayya, to da irin su Abu Hanifa sai sun tashi sun je sun ciro shi sun karɓo shi. Abu Hanifa ta Nu'man ɗaya daga cikin wato mazahibul arba'a, limaman nan guda huɗu: Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya. To shi ya ce ya ga Allah sau 1000 a mafarki. Har ya ce yana da wani ɗa mara lafiya, ɗan yana cikin fama da wata rashin lafiya, an yi maganin, an yi maganin, cutar ta ƙi warkewa. Yace sai ya ga Allah a wani gani da yawa, Allah ya ce Allah ya bashi magani ga wannan yaron. Sai Allah ya ce ga ayatul shifa, sai karanto masa ayatul shifa ta Alƙur'ani. Da ya karanta da safe yana farkawa sai ya sa aka rubuta masa ayatul shifa aka baya. Ya ce daga shanyewa, daga tashin yaron daga rashin lafiya. Ya ce kuma wannan isnadinsa da shi da Allah ne ya bashi a mafarki. Kaga ke ashe ana iya ganin Allah a cikin mafarki, kuma in ji Abu Hanifa Nu'man, Allah ya kare da gare shi. To wannan da yawa dai saɓani ne na malamai da suke ta yi akan cewa za a ga Allah a da ido ko ba za a iya ganin Allah ba, manzo Allah sallama ya ga Allah ko bai ga Allah ba. To magana ne tabbatacciya, annabi ya ga Allah, ya ga Allah da idanun kansa. Shine abin da ya afku ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma da yawa daga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun tafi akan wannan cewa ana a manzon Allah ya ga Allah, shine ma bambancin sa da wato Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Wasu suka ce bai ga Allah ba domin Allah ba jiki ba ne bare a gan shi. Amma dai wasu da yawa daga manyan sahabbai sun tafi cewa zai ya ga Allah ba ma su ɗaya ba har sau biyu. Wasu suka ce a sai komo da je da komawan ma da manzo Allah ya dinga yi, ai Allah subhanahu ta'ala ya dinga gani suna zance da Allah. Wannan Musa da ya nemi ga Allah, Allah bai yarda ba. To ai ya nuna cewa a iya ganin Allah, domin da Allah bai yarda ba da Annabi Musa ma bai iya yi masa tambaya ya gan shi ba. Saboda haka ala kulli halin za a ɗauka cewa manzon Allah ya ga Allah. Wannan shine matafiyanmu, shine kuma abin da muka gamsu muka yarda da shi, ba dan wancan cewa ba hakan ba ne ba. Su ma suna da nasu madogara kamar yadda Imam Alƙali ya faɗa. Wanda shine adalci, ka kawo kowanne, wayannan ga yadda suka faɗa, wannan ga yadda suka faɗa, kai kuma ga inda ka tafi. Allah ba mu albarkar manzo Allah, Allah ya kare mu da san annabi, Allah ya jarrabe mu da ganin girman sayyidina Rasulullahi, Allah ya cika zuciyar mu da shauƙin annabi Muhammad, Allah ya jarrabe mu da san manzon Allah, Allah ya nuna mana annabi, ya azurta mu da ziyara annabi, ya azurta mu da ganin manzon Allah, ya kore wa zuciyar mu soyayyar manzon Allah. Barka sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.